Komi girman damuwarka, ga damuwar da Annabi Nuhu ya shiga, Allah ya siffanta ta da babbar damuwa ce, amma Allah ya ce sai muka tsarsar da shi daga cikin wannan damuwa. Don haka babu damuwarka da tafi ƙarfin Allah, babu matsalar da za ka shiga da tafi ƙarfin Allah. Kai dai keɓance da shi. Allah abin da yake so ikhlasi, kai kasance addu'arka ga baki ɗai take, kai kasance addu'arka ga jama'a kake gaya maka na kuka, kana musu kuka domin su tausaya ma. A'a, Allah yana son zuciya yaka dibi. Allah in ya ga zuciyarka, ya ga ka tabbata babu kowa sai shi, babu mai tsarsuwa sai shi, Allah zai tsarsar da kai. Domin wannan sai ta kasance karama gare ka. Mumine suna da karama da yawansu, sun yi ta shiga cikin damuwa, sun yi ta shiga cikin baƙin ciki, sun yi ta shiga cikin wasu buƙatu da suke da su. Idan suka yi ikhlasin addu'a, suka mai da kira zuwa ga Allah, sai Allah ya karɓa musu. Da haka Allah ya ce wa najjaynahu wa ahlihi min al-karbil azim, muka tsarsar da shi da iyalai ne. Su wane iyalai ne? Wanda suka yi imani da shi. Ya qala.